Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eddie Music Studio.
Kai, Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Me yasa yaro yake ɗage da rinƙi wajen biyewa son zuciyar shi? Me yasa kika gaza gane kyakkyawan goben da na gina miki da hannuna? Kina jin yin haka ba zai sa kiki faɗa ƙasa har ƙasa ta dare ta rufe ki?
Me yasa ba zan ansa wannan tambayar taka ba, kawu? Saboda ta yi min nauyi. Saboda ba irin tambayoyin da aka saba yi min ba ne. Da dai ka tambaye ni akan me yasa nake jajircewa akan inganta rayuwata, da sai na ce tarbiyyar ne da kuka bani da kai da mahaifina. Kun koya min abubuwa da yawa, wasu daga cikinsu su ne jajircewa da kuma juriya, wanda akan cikan burina kar da na ja da baya har sai na same shi. Kun koya min cewa duk sanda zan tashi neman abu, akwai nasara akwai faɗuwa, amma ni nasara kaɗai na sani, ban san faɗuwa ba. Kun ce in har ina neman abu in shige ta kai tsaye, babu tsoro ba ja da baya, saboda abubuwa biyu ne za su raka ni, faɗuwa ko nasara. Idan na dage zan iya samun nasara, amma ko da na faɗi, sunana mai nasara a cikin tarihi.
Shakka babu, kin faɗi gaskiya Zara. Kuma wannan gadon gadonmu ne, babu guduwa domin gudun faɗawa.
Shi yasa na ɗauki hakan daga gare ku domin a tabbatar da cewa ni 'yar tsatson ku ce.
Haka ne, za ki iya zuwa Kaduna wakiltan wannan kamfani.
Mai kishi na ina san ki, me zan baki na aure ki, san ki yana ginan ɗaki. Ina dan amana ta akan ta na sa ta na ririta, na ringa ririta ta kamar ƙwaya.
Dama Masa'udu ne ya ce kana nan, shi yasa na zo wurinka.
Wallahi wai ina nan ina ɗan haɗa wani kaco ne eh.
Tukur, wurinka na zo.
Wajena baba?
Tashi, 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 tashi.
Baba wajena, maimakon ka aika a kirawo ni, ba sai yanzu ba sai ka ɗau ƙafa ka zo da kanka baba. Ni na zata ma ƙara ta aka kawo.
Oh, kana ji na?
Ina ji baba.
Amma dai ka san halin da abokinka yake ciki kuwa?
Baba, na san halin da Lele yake ciki. Wallahi baba, duk taurin rai irin namu sai da na zuban madda hawaye. Kusan kwana ne ina yin kuka akan abin da ya raɓe shi.
To kana ji na, Tukur?
Ina ji baba.
Abotarku da Lailu tun ta yarinta ce. Tare kuka yi makaranta da shi. Ka tuna kullum zai ɗauke ka a bayan keke ya kai ka makaranta ya dawo da kai. Kaga duk fafutukar da kuke tsakaninku da sauran samari ta neman rayuwar duniya tare kuka yi. Wasu daga cikinku sun yi nasara, waɗansu kuma sun faɗi. To abin da ke son gaya maka, tabbas wannan abotaka tsakanin kai da Lailu ba haka kawai Allah ya haɗa ta ba. Ana ji na? Babu shakka akwai wani dalili.
Gaskiya ne baba sadakatin, babu wani abu da Allah yake yi wanda bai da ma'ana. A rayuwata da Lelu, Lelu ya nuna min gata tamkar uwa da ɗanta. Lelu yana kan iya haƙura da kuɗin makarantarsa ya bani na zuba a aljihuna don kar in ji wani naƙasu a rayuwata na taɓu. Ƙwarai da gaske baba, Lelu ya fi ƙarfin aboki a wajena. Ɗan uwana ne na jini. Kai baba, Lelu ma ya fiye min wani ɗan uwan nawa. Na rantse da mai bismillah.
To na ji daɗi da ka fahimta haka. Kana ji na? Wani aiki na kawo maka a game da wata yarinya ko ita Amira.
Wace ce Amira baba?
Oh. Barka da safiya gogo.
Barka ka dai.
Na kwana.
A lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ga kayan marmari fa in za.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode. Wai baka da aiki ne?
Gwaggo, ina da aiki. Me kika gani?
To ni gani ne matarka sai ta fita. Kai kuma kana zaune a gida. Kar ya zamanto ita ce mijin, kai ne matar.
Haba gwaggo, ai ba za a yi haka ba. Ina da aiki na. Kawai na ɗan ɗau hutu ne na 'yan watanni saboda in mori amarci da raba rayuwata.
Shin kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Kaduna ne, gwaggo. Eh, a can nake tare da iyayena.
Sarki. Kuma ya kuka yi kuka haɗu da ita?
A makaranta muka haɗu, wato ABU Zaria. Eh, ai tare muka yi karatu da ita. Ai gwaggo baki sani ba, a makaranta ba inda soyayyar mu bai shiga ba. Kowa ya san da mu. Kowa san da ya fara koyi da mu. Saboda mu ne ina ga lamba ta ɗaya a wanda suka fi birgewa a masoya.
‘Ya'yan yanzu dai babu kunya. Soyayya dai, soyayya dai to.
Gwaggo, gwaggo.
Ah, to ai haka ne mana.
To.
To, Allah ya kyauta.
Amin, amin, gwaggo.
Ba komai, mu zauna can.
Bismillah. Baba, wace ce Amira?
To wannan yarinyar ita ce ta sanya ɗana kuma abokinka a cikin wannan halin. Tukur, ka hukunta ta. Ina so ta fita daga rayuwar ɗana har abada. Domin tare ta da shi babu alheri kwata-kwata.
Baba, zan yi iya ƙarfina. Idan dai ban hukunta ta ba, ka ce ni ɗan gaba da fatiya ne. Na rantse sarkin da ya halicci Fir'auna, sai ne mata hukunci daidai da ƙarfina. Baba, har ma da ƙarfin magoya bayana.
Me kake gani game da tula ƙasa da girma da yarinyar nan ta dinga bamu a wannan taron? Duk da tana da iko na zartar da hukunci, amma ta miƙo mana wuƙa da nama zuwa gare mu.
Dad, ni a gani na wannan kawai wani tarko ne ta shirya mana.
Gaskiya ni ma tunanina, ina ji a zuciya da cewa tarkon ne Zara ta kafa mana. Amma dole ne mu yi abin da take so.
Amma saboda me, Daddy?
Saboda idan ba mun yi haka ba, har ta buƙaci wani abu muka hana ta, to mutane za su yi magana. Za su ce ta buƙaci wani abu ni na hana ta a wannan kamfanin. To ka san kuma yanzu kiwon mutum ake ba na dabba ba.
Dad, ni a gani na bai kamata mu rinka duba mutane ba. A koda yaushe kan me ya kamata mu rinka duba.
Ai kawai ka share, baba.
Ke! Ke! Ashe baki da zuciya? Ashe duk abin da nake gaya miki ta bayan kunnen ki yake wucewa?
Kenan duk maganganu da nake a banza a wofi kenan ko?
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Na ga ya gaji da zama guri ɗaya, shi yasa na ɗauke shi na fita da shi ya sha iska. Baka ga aski aka mai ba?
Kada da mana kyawun tarwar shiru. Wallahi Amira, kin kai ni bango. So duk abin da ya same ki, ki yi kuka da kanki ba da wani ba. Tukur!
Baba.
Kaga wannan ita ce bakar kaddarar da ta shigo rayuwar ɗana ta tarwatsa ta. Ita ce baƙin duhun da ya lulluɓe fuskar Lailu. Kaga wannan ita ce bakar azzalumi mai tarwatsa dangi. Tukur, ka koya mata hankali ta yadda har abada ba za ta ƙara marmarin ta dawo ƙofar gidana ba.
Yaro yaro ne. Wato wannan shine ainihin kuskure na farko da na ƙarshe da za mu yi a wannan kamfani. In har muddin muka rufe ido akan buƙatunmu, ta haka Zara za ta samu kafa kuma ta taka mu inda mu ba mu taɓa yin zato ba.
Baba, Maganin biri karen maguza ne yake yin samu za ki haɗa balaluwa ki mana kaco.
Kai ko zo mu tafi. Ku je gida, ko mu tafi. Kai! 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 Kai!
Lailu, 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 dan Allah ka bari. Dan Allah ka Lailu, Lailu, ka sake shi. Ka sake shi. Lailu, dan Allah ka sake shi. Lailu, sake shi. Ka sake shi. Lailu, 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 Lailu. Sake shi, sake shi, sake shi. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ban gane ba, Dad.
Idan har muddin ba mu bar Zara ta tafi Kaduna nan ba, kuma ta wakilci wannan kamfanin ba, to wannan zai zamanto babban barazana a gare mu, kuma cikas ne ga cikan burin.
Amma dai ni Daddy, a gani na duk da haka ni ya kamata in yi tafiyan nan.
Babu komai, dole ne ka haƙura. Idan ka rasa wannan ba ƙarshen duniya ba ne. Dole ne muna sara muna duban bakin gatari.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lailu, ya na gan ku haka ba kamar yadda kuka fita ba, kun dawo wani iri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Hayaniyar da kika ji a waje, mun dawo ne muka tarar da baba. Shi ne ya sa wani wanda bai san darajar mace ba ya dake ni.
Kai, wai malam yaushe zai daina wannan halin nasa saboda Allah da Annabi?
Umma, na rasa gane me yasa baba ya kasa fahimta ta. Na rasa me yasa ya kasa yafe min. Na rasa me yasa ya kasa fahimta cewa ba ni ce silar wannan abun ba. Kaddara ce ta riga ta gifta. Umma, tsanar da baba yake min, wannan dalilin kawai bai isa a ci ya min irin wannan tsanar ba. Ta yi yawa.
Ki yi haƙuri. Ko da malam baya son ki, ni ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Ban taɓa ganin laifin ki ba. Yanda Lele yake ɗana haka na ɗauke ki a ba bambanci tsakanin ki da Lele, kin ji ko?
Ki yi haƙuri. Na san wannan abin da kike yi ne kina yi saboda soyayyar Lailu. To ki ci gaba ki jajirce, insha Allahu na san akwai ranar da zaki girbi wannan abin da kike yi, kin ji ko? Amira, ki yi haƙuri, insha Allahu Lailu zai warke kuma zai baki kulawa, zai mai da ke kamar tankar sarauniyar mata insha Allahu, kin ji ko? Amira, ina ƙara tabbatar miki da na tabbata Lailu ba zai ci amanar ki ba, kuma ni ma insha Allahu ba zan bari a ci amanar ki ba. Ki yi haƙuri. Wannan abu mu ɗauke shi kaddara ne.
Tabbas Umma, ke uwa ce uwa ta gari. Duk lokacin da aka ɓata min rai na shiga baƙin ciki, idan na zo gurin ki farin ciki nake samu. Umma, ba zan taɓa daina kallon ki a matsayin uwa ba. Ko da a ce ban samu Laila a rayuwata ba, ba zan taɓa cire ki a wannan matsayin ba na mahaifiya.
Amira, ni ma ina kallon ki a matsayin ya, kuma insha Allahu da ke da Lailu kaddara ku mai haske ce. Za ku samu sa'ar damar mallakar juna a matsayin mata da miji, kin ji ko?
Insha Allahu.
Lailu, kana gani na? Tsintsiya ce, shara nake yi. Kai ma shara za ka yi? Na hutar da kai, ba ni in yi.
Lailu, don Allah ka amsa ka ce amin. Ko da daga ƙasar zuciyarka. Don Allah, ka yi murmushi.
Jakarta ce. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data?
Mhm.
Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Al'umma na buƙatar wata hanya mafi sauƙi da za ta dinga warware musu matsalolin da ke damunsu gida da waje ta hanyar wayoyinsu na hannu.
Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai ya kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare, yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Alhaji, kai ma shawari ne baka ji. Na ce ka sauke manhajar Aljazeera Data.
In sauke in yi mai da shi?
Alhaji, wutan da kake magana ya ɗauke. A cikin application nan za a biya kuɗin wutan nan cikin sauƙi. Sannan Star Times ma da kake magana yanzu kana kallo ya ɗauke. Shi ma ta ciki za a biya cikin sauƙi. Sa'an nan kuma suna da data mai inganci ga sauƙi.
To a ina zan samu?
Alhaji, ai wannan mai sauƙi ne, ka ɗauki wayarka na hannu ka shiga cikin Play Store na wayarka. Ka yi searching Aljazeera Data. Ka sauke ka yi rijista cikin sauƙi.
Aljazeera Data
manhaja ce da zaka samu data mai sauƙi, araha kamar kyauta. Zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya recharging cable ɗinka kamar DSTV, GoTV da StarTimes, sannan zaka samu katin kira. Garzaya Play Store ko App Store ka sauke naka
domin cin moriyar wannan manhaja ta Aljazeera Data.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry.
Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Kai. Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba da biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ka bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Wata shida.
Wahala, Allah.
Kaji? Sannu Tukur.
Hawa baba, wani irin sannu? Ni kawai ka ƙyale ni. Babu wani sannu da za a gaya min saurara. Haka kawai ya ɗau hannu ya sheme na a ƙasa sai ka ce bai gane ni ba.
Haba kai kuwa. Ai kai ma ka san cewa Lelu ba lafiya ce da shi ba fa.
To ai yanzu na gane cewa cutar tasa ta ƙarya ce, tunda har bai gane wane ne a gabansa ba ya ɗau hannu ya sa min zai balaluwa.
Wallahi tallahi ba ƙarya yake ba. Wallahi.
Ni ba wani abu da za a gaya mun ba.
Tukur, Tukur, dan Allah, Tukur, jamana. Kana ji na ko? Ka kwantar da hankalinka. Ai ka gane ni fa a gurina ba akan Lelu ya kamata ka ɗauki fansa ba. Akan la'anan biya tsinan yarinya ne ya kamata ka ɗauka, domin ita wannan yarinya duk abin da ya faru ita ta janyo. Amira kaga ita ya kamata ka bazar da ita domin ita ce silar komai. Shi ko Lelu ko fa kayi masa ma ba zai ji ba. Dan ba ya ji abin da yake ji ba zai fahimta ba, lantana ma ya ji haushi.
Ba wani abu baba, tunda abin haka ne. Zan ɗau mataki akan wadda ta yi sila abu. Zan tozarta ta, zan wulaƙanta ta, ta yadda ko mai sunana ta ji za ta canja ra'ayinta na na tuba. To na rantse sarkin da ya halitta ni baba, sai dai mata daidai da inda ta yi min. Don haka baba, a jira dawowa ta.
Yawwa ɗan albarka, Allah ya maka albarka.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gwaggo, me ya faru?
Ƙirji na ne yake min ciwo. Kamar numfashi na zai fita.
Bari kira likita.
Ba na son harkokin nan na likitoci. Ni dai ki nemi tagargada ki jiƙa min. In sha in shafa a wurin. Na fi yarda da tagargadan nan, ni ba na son harkokin nan na likitoci. Ba na so.
Ni gwaggo ina zan samu menene suna?
Tagargada, tagargada.
To, tagargade.
Allah.
Ki bari kawai in kira miki likita yanzu nan ya duba ki, zaki samu sauƙi.
Ki ƙyale ni, ba na so. Ni ba na son su ne, ba na son su kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ne ki haƙuri ki bari in kira su yanzu nan zai zo ya baki maganin kafin ki sani ki ji sauƙi. Me yasa kika sauko ma daga kan gadon?
Na ƙasan tafi daɗi. Ba na son likitocin nan. Ki ƙyale ni, ni dai a jiƙa min tagargade na in sha in shafa. Ba na so.
Kin ji, a baki magani yanzu nan likita sai ya zo ya duba ki, kin ji? Ba kira shi.
To. Amma fa ba na son allura.
Ba zan miki allura ba, kin dai amince?
To kira shi, amma ba na son allura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Ina neman ka a gida yanzu.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sallallahu ke dai ki bar ni a nan.
Na'am Hajiya. Kin dawo ne?
Ina son ki dafa ma gwaggo abu mai ɗan nauyi saboda ba ta jin daɗi.
Lafiya, me ya same ta Hajiya?
Masa masa ɗaura kawai, I can't answer you right.
To Allah ya bata lafiya.
Amin.
Hajjaju, lafiya na ga duk yanayin ki ya canza. Lafiya kalau fa kika shiga ciki amma duk gashi kin fito a rikice.
Na hankali na ya tashi. Na shiga ciki ne na ga abin da ya tayar min da hankali.
Subhanallah. Me ya faru? Faɗa mini ko na samu nutsuwa ruhi.
Gwaggo ba lafiya.
Inna lillahi. Me ya same ta?
Ban sani ba sai idan likitan ya ƙaraso.
Amma kin kira likitan? Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Mu je mu duba ta?
Tsaya tukunna.
Alaika salam, alaika salam.
Sannu gwaggo.
Yawwa, sannun ku da zuwa ɗan albarka, sannun ku da A'a, jiki alhamdulillah.
Ya jikin nan?
Jiki alhamdulillah.
Sannu gwaggo.
Kaga inda Allah ya yi da ni ko?
Insha Allah za ki samu lafiya.
Allah ya sa, Allah ya nufa.
My love, wallahi ban san ba ta da lafiya. Ni a gani na bacci kike ta yi a cikin ɗakin.
Ai na san baka sani ba masoyi, amma na kira doctor yanzu zai zo ya duba mana ita.
Ba na son alluran nan, na gaya miki ba na son alluran nan.
Ha, ki kwantar da hankalinki. Ai shi likita mai ba da agaji ne wajen neman lafiya. Ki kwantar da hankalinki.
Suna iya wa mutum allura ma ya mutu.
Gwaggo, mutuwa da ke ba lokaci ba.
Ni ciwon na fa ba babba ba ne. Zara ce ta ɗauke shi babba. Ni na san halin likitocin nan, suna iya maka alluran ma da za ka mutu.
Kin ga gwaggo, ki kwantar da hankalinki. Idan likita ya zo sai kula da ke, kin ga sai ki samu sauƙi yanda za mu koma inda muka saba ki dinga ja mun kunne.
Insha Allah. Ba abin da zai same ki insha Allah. Har sai kin ga yaran da za mu haifa da ni da my love.
Allah ya nufa, Allah ya sa, Allah ya biya bakinka.
To kin san me za a yi? Idan likitan ya zo, in zai miki ma alluran ya zama dole sai in sa miki a hankali yanda ba za ki ji zafi ba.
A daina zancen alluran nan, in ana zancen alluran nan gaba na faɗuwa ike.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da barka da.
Yawwa.
Na gajiya. Ga fayilka na komai ya kammala kamar yadda ka ba da umarni, kuma ni zan wuce labai.
A'a, ni na san cewa komai zai kammala domin kai baka wasa da zartar da al'amura. Shi yasa bani da fargaba, bani da tsoro a wannan harka tare da kai.
Na gode.
Eh.
Na gode sa.
Yawwa. A'a, zauna nan.
Tsoron ka.
Ina da magana da kai mai mahimmanci.
Tsoron ka sa.
Yawwa.
Sa an ce ko dai lafiya?
Lafiya lau.
Wata magana ce kuma za a yi ranka daɗe?
Zara za ta yi tafiya, za ta tafi Kaduna.
Yes sir.
Taro. Wannan taro kuwa za ta wakilci wannan kamfanin. Kana da labari?
Eh, na sani ranka daɗe. Kuma duk wanda yake aiki a wannan kamfanin ma ya san da wannan tafiyarsa.
To ina son a wannan tawagar tafiya ina son ka tafi da ita.
Amma ranka daɗe, ka fi kowa sanin halin Zara. Zuwa yanzu duk wani wanda ta tafiya da shi ta gama ware wasa.
Ni ne cikin hikima ta ƙasa zan yi ƙoƙari na canza mata lissafi domin a yi tafiyan nan da kai.
Sa, ta yaya zan iya hana nasara zuwa gare ta?
Hanyoyin suna da yawa, amma ni ne zan tsara maka su.
Am to ranka daɗe, ni ne zan buƙaci tafiyar ta yi tafiyar nan da ni ko kan za ka bata umarni?
Eh, akwai dabarun da zan yi yadda zan tsara za ta saka ka cikin wannan tawagar kuma ba tare da ta yi tunanin wani abu ba, kuma za ka lalata duk wani lamarin wannan taron, ba za a samu nasara ba.
It's okay, sir. It's okay, sir. Ba matsala. Da yadda ka tsara haka za a yi sa, ba matsala.
To shi kenan.
Yes, sir. Okay, sir.
Za ka iya tafiya.
Na gode, sir.
Yawwa.
Na baka lafiya.
Ba komai.
Yes, sir.
Duba. Ban maka godiya ba fa kan wannan aiki.
To sir, ai ba komai sir.
Yawwa.
Ba komai sir.
Za
Ba komai, ba komai.
A kwantar da hankali.
Ba komai sir.
Yawwa.
Na baka lafiya.
Yawwa.
Yes, sir.
Umma. Umma, a binciken da nake yi, na sake gano wani sabon asibiti a Germany. Sun ƙware sosai wajen irin wannan aikin. Kuma ina mai tabbatar miki idan aka kai Lailu can, Allah ya yarda zai samu sauƙi.
Kai. Tsayuwar wata kuma za ka yi zauna. Yawwa, zauna. Sannu Lailu. Sallah? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gwara ma kai sallah, Allah ka sauƙi.
Umma, idan aka kai Lailu can, in Allah ya yarda zai samu lafiya.
Amira, wahala ta isa haka ne. Kin san ba zan sake goyon bayan ki a mai da Lailu ƙasar waje ba, ki yi haƙuri.
Saboda me kuma, Umma?
Ki tuna a baya da kika saka kai shi ƙarshen waje, irin wahalar da muka sha. Mu kanmu ba mu ji daɗin abin nan ba.
A baba, muna sa rai in Allah da wannan ita ce rana ta ƙarshe da za mu ɗaurawa Lelu bandeji. Kuma muna sa rai nan da kwana 3 in Allah da za mu iya sallamarsa.
Ba likita, ya za a yaron nan ya kai kwana 30 a asibitin nan bai san wanda yake kansa ba. Baya ji baya gani, ka ce za ka sallame shi, ya za mu yi da shi in mun je gida?
Sau nawa zan gaya miki? Mun yi ƙoƙari mun ceto rayuwar Lailu, amma ba mu da ikon da za mu iya ceto a hankalinsa. Ku yi haƙuri, a haka yadda kuke ganinsa, a haka gaskiya zai ci gaba da rayuwa. Sai dai a ci gaba da bashi magani, ba mamaki Allah ya ikonsa a kansa.
Don Allah likita ka taimaka. Ka duba halin da Laili yake ciki, don Allah ka ceci rayuwar shi.
Ku yi haƙuri Amira. Iya abin da za mu iya yi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai ci takarda. Ta shiga uku. Laili, sannu.
Allah ya tsine wanda suka yi maka wani abin La'ilu. Yadda suka dakatar da rayuwarka, Ubangiji su mu Allah dakatar da rayuwarsu. Yadda suka hana ka walwala, Ubangiji Allah su ma kare ba su walwala. Har ke Amira.
Haba malam. Lailu.
Ya haƙuri, sannu, sannu.
Babanka ne.
Sannu, ya haƙuri.
Babanka ne. Sannu. Likita. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Lailu.
Gani?
Ya za a ce a haka za a sallami yaron nan, ya za mu yi da shi a gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lailu ne ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan sare ba. Ba zan yadda da wannan sakamakon ba. Wallahi ko da dukiyar mahaifina za ta ƙare, sai na tabbatar ka samu lafiya a wajen ceton rayuwarka. Ko da ni zan rasa rayuwata, na yadda. Wallahi ba zan yadda ba.
Sannu, sannu, sannu. Ni ce ummarka. Allah ya baka lafiya kaji. Ubangiji Allah ka maka sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannu.
Amira, lafiyanki za ki shigo gida babu sallama?
Baba, ba ni da lafiya. Baba, baki ɗaya rayuwata ta zama wani iri. Ba na wani jin daɗi a cikin duniyar nan, baba.
Me yake faruwa kuma?
Baba, magana ce akan Lailu. Baba, ba na jin daɗin ganin masoyina Laila a cikin wannan halin da yake ciki.
Amira, haƙuri za ki yi, kuma abin da nake ji miki tsoro kenan. Gashi an zo gurin. Ko da na biya kuɗi aka mishi aiki, gashi yanzu ya rasa hankali. Babu kwanya, babu ainihin fahimtar komai, ya zama kamar yoyo. Shawaran da zan baki, Amira, za ki rabu da harkar Lailu gaba ɗaya. Domin kin iyakan ƙoƙarinki.
Wallahi baba ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba baba. Baba, ni fa 'yarka ce baba. Kuma baba, na san ba za ka so ka gani a cikin wani hali ba. Dan Allah dan Annabi baba, ka gani na a durƙushe a gabanka. Baba, na san kana da kuɗin nan da za ka iya ɗaukar shi a fita da shi ƙasar waje a je a mai aiki. Dan Allah dan Annabi baba, ka ɗauke shi a fita da shi a mai aiki, ko Allah zai sa a dace, na san za su iya.
Na lura baki fahimci komai ba har yanzu. Mahaifin yaron nan ya rena ne. Kwata-kwata ya rena ne. A duk wani irin lissafi da na yi gaba ɗaya baya ganin girmana. To Amira, ta yaya zan yi ɗauki kuɗina na aiwatar da shi domin aiki a kan ɗan wannan mutumin da baya ganin darajata?
Baba, dan Allah ba dan shi za ka yi ba, dan Allah, dan dai baba. Baba, dan Allah.
Yawwa, to dama ai a uba ko uwa ake buƙata ko wani shaƙiƙi na mara lafiya. So tun da ke mahaifiyarsa ce kuma kin amince da haka, ai babu komai. Na binciko muku wani asibiti da suke irin wannan aikin, kuma wannan asibitin ina ƙasar Holland ne, sun ƙware sosai wajen aikin ƙwaƙwalwa.
Alhamdulillah.
Ba komai, a zan haɗa muku da gwaje-gwaje na rahoton abin da muka ɗauka. Su za mu haɗa muku tafi tare da shi.
To masha Allah, masha Allah.
Mun gode doctor, mun gode.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Masha Allah, mun gode.
Mu je. Dan yawwa, to kun ji dai wannan shine abin da ya faru, kuma Allah da ba wata damuwa.
Likita, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Ba abin da zan ce maka sai Allah ya maka albarka. Allah saka maka da alkhairi abin da kai mana. Nagode, na ji daɗi.
Ci amana ta. Wallahi kin ci amana ta kalci me. Ni in ki amincewa da abu saboda munafurci ki zagaya ta baya ki zo ki amince da shi ko wato dan ki rena ni. Wallahi ban yi tunanin rena da ke mu ya kai haka ba.
Haba malam, me illa hakan? Dan na tsaya tsayin daka na ce zan nemi lafiyar ɗanmu? Kalamanka bai dace da haka ba, amma dan Allah idan ne maka laifi ka yi haƙuri ka yafe mu. Na san yarinyar nan ba ta da laifi. Amira ba ta da hannu a cikin abin da ya faru da yaron nan. Wallahi tausayin ta ma nake ji malam.
Ta rufa mutane baki. Ba fa abin da zaki gaya mun gamsu da wani abin da kike faɗa. Kin ga umarni nake baki a matsayina na mijinki, ba shawara ba. Ki janye yardar da kika yi a fadar da lele ƙasar waje. Kin fahimta?
Ka yi haƙuri malam. A karo na farko ka nemi abin da ba zan taɓa yi maka shi ba.
A shikenan, ba za ki iya ba ko? Kin ga a yi ta kawai ta ƙare. Idan ba za ki yarda da ba ki amince da abin da na faɗa ba ko ba ki yarda da ra'ayina ba, to gaskiya sai dai marbu sai sake ki.
Na lillahi wa inna ilaihi.
Allah baba.
Ke wallahi kar ki kuskure ki bani haƙuri. Ke kuma yanzu ke kin amince akan wannan yar iskar yarinyar in sake ki ko a'a?
Malam, wallahi na amince in dai akan neman lafiyar Lelu ne, wallahi na yadda mu rabu da kai.
To tun da haka kika zaba, tun da haka kika zaba, na sake ki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tsaya, tsaya, tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, dan kuma a baya ba a yi nasara ba. Hakan baya nufi idan aka sake kuma ba za a samu nasara ba.
Haka ne, mu ci gaba da mishi addu'a. Idan Allah ya zai bashi lafiya, zai warke. Idan kuma haka Allah ya kaddaro, sai mu karɓi kaddarar da Allah ya ɗora mana.
Umma, zai warke ma wallahi. Ina ji a jikina insha Allah zai warke.
A'a Amira, a wannan karan ba zan iya jayayya da malam ba.
A wancan karan kina ga jayayyar da ne da malam, rashin amincewarsa ya ja har mutuwar aure na, aure na fa ya mutu. Da kyar aka ba malam haƙuri ya dawo da ni cikin gidan nan. Yanzu igiya ɗaya rage tsakanina da shi. Mutane kuma sun tabbatar min cewa saboda malam bai amince ba ne muka shiga cikin wannan masifa. Don Allah ki yi haƙuri. Mi wa Laila addu'a. Allah ya bashi lafiya. Idan da rabon zai warke, zai warke, zai samu lafiya. Idan kuma haka Allah ya shirya masa, sai mu yi haƙuri mu karɓi ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Mu bar wa Allah ikonsa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to, ko ni ma in je in ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta ƙare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Sanu, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Lalle abokina kai da can amarya.
Tabbas ni ne zan gaya ma wannan yau, musamman da na ga lallan hannunta ya ɗau hankalina.
Wannan aikin lallen Habibi na ainihi kenan.
Habibi na ainihi kuma?
Kwarai kuwa. Habibi Con Mehendi ko Habibi Henna Paste su ne na ainihi. A lura sosai, daga ƙarshen kalmar Habibi akwai harafin Y, sannan kuma yana da NAFDAC number A2100811. Idan ba haka ba ne, to ba na ainihin ba ne. Habibi Herbal Henna Colocon.
Domin yin odar shi, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Ki sa lallen Habibi, ki burge naki Habibi. Habibi zai yi kyau a hannuwan mata.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin bukatunku.
Gogo, sannu, kin ji?
So bari in kwantar da ke.
Oh my goodness.
Kwantawa. Sai kin ɗan kwanta kaɗan.
My dear, kin ga su magungunan nan? You make sure she takes them daily, morning and night.
Okay.
Okay?
Yeah.
Please ensure she takes them.
But amma me ke damunta?
It's not something serious. She'll be fine. It's not something serious, wallahi. I would like to be on my way.
Okay, to. To Gogo, ina zuwa ko? Doctor, what's next?
From the look of things, tana da low BP. She has low blood pressure. And she'll be needing sufficient rest. Ya kamata ta yi bacci sosai. She shouldn't be disturbed. Ina ga magani da na bata ma, that will go a long way. It will help.
Wallahi duk laifin su kawu ne da suka sa tsohuwar na aikin nan. Na tabbata jikin da ta ga dare haka ta ga rana ba ta yi bacci ba.
I don't get it. Ban fahimta ba fa.
Trust me, you won't, saboda abu ne ma da ba za ta taɓa fahimta ba.
Okay, ni zan tafi. Zan wuce.
Okay, you hear from my PA.
Okay.
Thank you.
Just put an eye on her, okay?
Drive safe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Oh, Kulu.
Ranki daɗe.
Lafiya?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe mini.
Kulu, ni kan me kika min da har sai kin durƙusa a ƙasa bayan kuma kin san bana so?
Hajiya, akwai abin da na yi miki wanda girmansa ya kai na durƙusa ƙafafuwana a gabanki. Idan kika ji abin da na aikata, za ki kalle ni a shashasha mara hankali, maciya amana.
Amma wallahi Hajiya, hakan ba yana nufin ci amanar ki ba ne ba. Ba zan taɓa cutar da ke ba, balantana na ba wani damar ya cutar da ke. Sun yaudare ni ne, kuma sun yi amfani da rauni na. Tunda mai gidan ke binkito ni, ya gano abin da na aikata, hankalina ya kasa kwanciya.
Taso kuma. Zauna. Kulu. Yanzu ki kwantar da hankalinki ki gaya min menene kika yi, sannan kuma menene mijina ya sani da bai faɗa min ba.
Na bayyana sirrinki ne ga Hajiya Attine ne da Albashir.
What? Ko da ke da kanki?
Wallahi yaudara ta suka yi. Ce min suka kina cikin hatsari. Mijin da kika aura ba a san asalin shi ba, zai iya cutar da ke. Idan na bayyana irin zaman da kuke da shi, hakan ne zai ba su damar da za su taimake ki.
Okay, Kulu. Ina son kina ki gaya min dalla-dalla me kika faɗa musu. Ina nufin wannan sirri na daga ciki kika fitar musu.
Hajiya, yau kuma da wasa kika fito? Me ya faru kuma yanzu?
Yawwa. Na ji an ce an gano sirrin gidana daga wacce take kusa da ni, wato Kulu. Su kawu da kuma Albashir su ne suka sata akan aikin har suka gano sirrin gidana cewa da ni da kai ba a ɗaki ɗaya muke kwana ba. Dalilin da yasa suka turo Gwaggo kenan.
Kai, ikon Allah. Hajiya, haka aka yi? Gaskiya ba su kyauta ba.
Dakata Ɗahiru. Zan maka tambayoyi guda biyu. Sai aka gano shirin su kawu da Albashir da har ka sa na dakatar da Kulu daga zuwa gidan na aiki. Sannan kuma da ka sani me yasa baka faɗa min ba? Tambayar ka nake yi ka ƙi bani ansa. Ko shi ma wannan ba za ka yi magana ba ne kamar yadda ka ƙi bani ansan waɗancan ma mutane? Ha! Wai ko shi ma wannan ɗaya daga cikin sirrinka ne?
Hajiya, na ce miki ba ni da wani sirri.
To idan ba sirri ba ne ka faɗa mana, me na ɓoye-ɓoye?
Ina ranar Hajiya? Kin tuna ranar da Kulu ta zo tana so ta faɗa miki wani abu ta kasa faɗa miki?
Dama akwai magana da nake so zan faɗa miki.
Okay, so ina sauraron ki. Da akwai matsala ne a gida?
Ki yi haƙuri Hajiya, ban tabbatar da abin da zan faɗa miki ba, amma idan na tabbatar zan faɗa miki.
Eh, na tuna.
To, madalla. Tun a ranar na fara bibiyarta. Washe gari da ta zo sai na kula cewa kamar ba ta da gaskiya. Da ta aje wayanta tana wanke-wanke, a nan ne na ɗau wayan na yi bincike. Sai na gano cewa tana magana da Albashir. Kuma suna waya sosai Hajiya. A nan na san cewa tabbas an mamaye ta.
Ok, to na ji wannan. Shi kuma an san tambaya na na biyu fa, me yasa baka faɗa min ba?
Hajiya, saboda na ga abubuwa ne sun miki yawa a kai. Ba na so ne in ƙara miki wasu damuwa in dai har zan iya maganin abin ba sai na faɗa miki ba Hajiya. Shi sa Hajiya ƙoƙarin kare ki nake yi. Na ɗau kare ki da baki gudunmawa fiye da komai yanzu mahimmanci a cikin rayuwata.
Sabida me? Sabida me duk kake abubuwan nan a kaina? Sabida me?
Sabida ke ne Hajiya. Sabida ina son ki.
From the reigning director, Dan Hausa.
I'm Muktar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datar mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari. A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa, ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka.
Kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi.
A yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka?
Sai na jefa wannan yarinyar prison, hankali na zai kwanta.
Muna da party kuma muna bukatan almost 10 million naira.
Ai kuɗin yayi yawa.
Yaya fa kuɗin da za mu yi amfani da shi ne na kandi a makarantar mu.
Na kandi?
Za mu bata, 'yar mu ce.
Ai ko tun da ake party na kandi a makarantar nan, bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan.
Good morning. How are you?
My dad contributed 5 million naira.
Try and study hard, for your exam is near. Any questions?
I have a question. 3 sata plus 3 sata is equals to what, sir?
Is equal to 6 sata.
Ni dai sunana ne Alnas. Kamar yadda kowa daga cikin ku suka sani. Ina tunanin ke ma kin san da haka.
Ni ba na son wannan girman kan naki da ke domin alhalin baki fa kowa ba a cikinmu.
Kar mutuncin mu ya zo ya zube fa.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mu.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka?
Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita wurin samun kuɗi a nan gaba ko kuma abin yi na kasuwanci. Akasin haka shine ga mutum ya buge da dukiya da tunƙaho da gadara ta wani mahaifinsa ko kuma abokinsa.
Iyali Productions Nigeria Limited, back on track with Yanayi.
We have information one of your students was being kidnapped a wannan makarantar.
Oh my God,
And the demand ransom is 10 million naira as requested by the kidnapper.
Nihal Nasir.
Oh, ka san da maganar kenan.
A halin yanzu sun fara bincike domin gano wanda suke garkuwa da Nihal.
They want to downgrade and disgrace us.
Keep quiet!
Sorry, sir.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi, wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka.
Ba na zargin sa.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shiga masa aiki.
No fight, no drama, no hate. It's Yanayi.
Idan har za ku iya kama Garba a matsayin suspect, shi me yasa Balin ba za ku kama shi ba?
Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Just calm down. Komai farko zai ƙarshe.
Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take.
Me isa kai ne kake kula da dukiyarta?
Ok, ni kuke nufin na sace Nihal saboda I can understand your body language.
Bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka.
In kama ni shine zai fito da Nihal, samun amfa.
Yanayi. Produced and directed by Muazzam Idiyari. It's taking over your Thursdays, 8 p.m., October 2nd, hitting your screen soonest.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka ƙware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Za ki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram Heart Stitches 77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, Jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama, amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Da na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida, wata shida, wata shida,